Magana ce ta PDP, Labour, NNPP, wane ne. Yanzu duk maganar da ake, ai 'yan takarar ne suke kaiwa suna komowa. Ainihin gundarin jam'iyyun. Yanzu misali PDP nake, amma shugabancin jam'iyya har gobe bai fito ya ce a zo a haɗu a yi maja da wani ba. Jam'iyya tana nan tana abinta, amma 'yan takara kuma aka yi takara aka ƙare. Dan yanzu misali Peter Obi in ya fito ya yi magana, ai ba shi ne shugaba na Labour ba. Eh, yana cikin iyaye a cikin jam'iyyar Labour. Yanzu idan Atiku ya fito ya magana, ai ba jam'iyyar PDP ce ta yi magana ba. A'a, ɗaya daga cikin iyaye a jam'iyya. Yadda zai magana ra'ayinsa a PDP, haka zan yi, haka ma wataƙila shugaban mazaɓa yana da damar ya ce ga ra'ayinsa a PDP haka. Amma a dunƙule duk jam'iyyun nan da ake faɗa, da NNPP ɗin, da Labour ɗin, da PDP da dukkaninsu, kwaramniyar 'yan takara ce kawai ake yi, wanda ba su ne jam'iyyun ba. To kaga kuma in za mu ɗauko darasi daga abin da ya faru 2015, aka yi wannan gangami wanda ba a tsaya an tantance ba,